Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan karan ma. Dauda Kahutu Rarara yana ci gaba da fuskantar la'antar mutane, haka zalika da shan tsinuwa a bakunan mutane, walau baki mai alkhairi walau mara alkhairi. Kowa ya san da cewa idan dai har zagi yayi yawa, haka zalika idan sa albarka ta yi yawa, to za a haifar da makoma mai kyau. Idan zagi yayi yawa, to za a haifar da makoma mara kyau, kamar yadda Dauda Kahutu Rarara ya fito a kwanakin baya, ko kuma mu ce a shekarun baya, ya fito yana tallata shugaban ƙasa, yake ganin shine mai daraja a wannan lokaci, wato Muhammadu Buhari, wanda idan sai ya rufe yake tallata son har kuma mutane suka ji suka gamsu, har suka zo suka ƙara zaɓen shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wanda kuma yin hakan bai haifar da wani alfanu ba, wanda ake ganin cewa kamar yanzu laifin Dauda Kahutu Rarara ne, yayin da yanzu kuma ya dawo jikin Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da shan tsinuwa. To menene ya kai ga kawo ga ake mai wannan tsinuwa? Ku fara biyo mu da su kira bas gami da ƙararrawar sanarwa. Dauda Kahutu Rarara ya kasance shahararren mawaƙi ta fannin siyasa, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya bashi wani babban baiwa a ɓangaren waƙar ta siyasa, wanda idan dai har ya ɗau ɗan takara ya ce fa yau shi yake yi, to babu shakka za ga wannan ɗan takarar ta kai ga cin gaci wajen ganin cewa ya samu abin da yake nema, kamar yadda ya ɗau tallan Baba Buhari a shekaru da suka wuce, a lokacin da Baba Buhari yake kwaɗayin kan neman mulki, wanda Dauda Kahutu Rararan ya ɗauke shi ya tallata shi. Cikin nasarori na Ubangiji Allah ya bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari karagar Najeriya, wanda kuma har ya zo ya sake fitowa a karo na biyu, wanda Allah ya sake dafa mai, ya ɗaukake shi, ya sake bashi mulkin, wanda a wannan karan kuma sai Dauda Kahutu Rarara ya sake nuna Bola Ahmed Tinubu, wanda mutane da dama a bisa nuna Bola Ahmed Tinubu da ya yi, waɗansu kan yabe shi, waɗansu kuma sukan zagin shi, duba da suna ganin duk abin da ya faru da mulkin Buhari ana ganin cewa Rarara yana ɗaya daga cikin wanda yake da sa hannu a kan lamarurrukan abin da ya faru, duba da cewa shine nan jagora ginshiki wajen ganin cewa ya nuna ɗan takarar da za a zaɓa, waɗansu daga cikin masoyansa kuma su yarda da hakan har su je su dangwala mai. Idan dai har sun dangwala mai ba a yi masu daidai ba, to babu shakka laifin Dauda Kahutu Rarara ne, duba da cewa su sun yarda da Allah, sun yarda da Dauda Kahutu Rarara da kuma irin maganganun da Dauda Kahutu Rararan yake masu na yau da kullum, duba da cewa ba zai nuna masu abin da yake wanda ba mai kyau ba, shi yasa sukan yarda da irin wannan abu. Shi yasa wannan karan Dauda Kahutu Rarara ya fito ya nuna Bola Ahmed Tinubu. Waɗansu daga cikin masoyan nasa sun nuna ba sa tare da Dauda Kahutu Rararan, sai dai waɗansu kuma sun nuna suna tare da Dauda Kahutu Rararan 100%, duk da cewa dama duniya ba a tare an zama ɗaya ba. Duk abin da kaga ka kasance, wani zai nuna ma su, wani kuma zai nuna ma ki a cikin abin da ka kasance ita ce alƙiblar ka kuma ita ce tafiyar ka ta yau da kullum. To a wannan karan da Dauda Kahutu Rarara ya nuna Bola Ahmed Tinubu, mutane da dama sun zazzage shi da kuma ganin cewa ai Buhari ya gaza, yanzu kuma ya zo ya nuna Bola Ahmed Tinubu. To menene amfanin nuna Bola Ahmed Tinubu tun a kwanakin baya kenan a farkon bayyana aƙidar tasa? Sai wannan karan kuma mutane suka bijiro da wata magana a wajen ganin cewa zaɓe ya taho, wanda Buharin ya bijiro da canjin kuɗi, ake ganin cewa kamar dan ya kaɗa Bola Ahmed Tinubu ne, wanda kuma mutane da dama suke kalubalantar hakan da cewa ba lalle hakan ba ne. Yanda shi kuma Dauda Kahutu Rarara shi ma ya fito ya kalubalanci Buhari wajen ganin cewa ko da akwai canji ko ba a yi canji ba, kuma ko da kuɗi ko babu, sai an zaɓi Bola Ahmed Tinubu, domin su masoyansa ne na Allah da Annabi na haƙiƙa. Don haka babu yadda za a yi Buhari ya tsiro da wani ƙuduri na banza. Ganin yadda Dauda Kahutu Rarara yake gaya wa Buhari magana a dangane da waƙarsa da yayo, ko da kuɗi ko babu Bola Ahmed Tinubu za mu zaɓa, ya sa mutane suka dawo da karakiyar Dauda Kahutu Rararan, suke ganin cewa duk abin da yake yi yana yi ne don ya samu kuɗi. To ko wannan karin ya ɗau tallan taɓare, domin ko ba Bola Ahmed Tinubu ba kayansa, babu wata jam'iyyar APC babu kayanta a ko'ina take. Duba da irin bakar wahalar da mutane suka sha, ba su manta ba, suna da hankali, suna da tunani, kuma suna la'akari da irin abubuwan da aka yi a baya, wanda Rararan ne kan gaba wajen ganin cewa an tunzura mutane sun je sun zaɓi ra'ayin da ba nasu ba.
Wanda a wannan karan ma yake so ya gudanar da hakan, to hakan fa ba zai yiwu ba. A gaya wa Rarara ya buɗe kunnensa na basira da kyau ya ji mutane sun yi hankali, haka zalika idan su ya buɗe. Idan da a cikin duhu suke, yanzu haske yayi, an yi walƙiya, an ga su Dauda Kahutu Rarara. Irin waɗannan maganganun da talakawa suke faɗa ya kai ya kawo ga har yanzu mu ma muka ce bari mu kawo muku domin ku ji menene tsakanin talakawa da Dauda Kahutu Rarara da kuma waɗanda ake ganin cewa yanzu kamar su ne akan dawo kuma su ake so a zaɓa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta mai inganci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wa'anda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraro na yau da kullum. AMD TV Hausa.